Mai saurare da mai kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da kai a wannan rana ta Laraba, 8 ga watan 12, shekara ta 2021, wato ranar jajibir a ta 9 ga watan Disamba, shekara ta 2021, a ranar da a kacukan an kaware a matsayin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci muna tare da Professor Kabir Suleiman Tsafe, a tsohon minista na ƙasa a ma'aikatar albarkatun mai ta tarayyar Najeriya a lokacin marigayi Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta mashi. Sannan kuma a tsohon darakta na Arewa House kenan, a halin yanzu wanda darakta ne na Arewa Research Development Project, wata ƙungiya mai zaman kanta a mai mazauni a Kaduna, wadda kuma take fafutukar ganin da cewa an dasa ko an samar da kyakkyawar tsari mai inganci a arewacin tarayyar Najeriya, an samu kyakkyawar jagoranci, kyakkyawar shugabanci, an yaƙi cin hanci da rashawa, an samar da tsaro, an samar da ci gaba a arewacin Najeriya, a wadda kuma a ƙungiyar ƙasa da ƙasa MacArthur Foundation take tallafa. Professor, barka da zuwa.
Don haka da yi, Malam Balarabe.
Na'am, a wannan shirin ni Balarabe Idris Gusau zan gabatar na ɗan lokaci kaɗan, za mu tattauna kan ita a wannan rana da kuma al'amuran da sun ka jibanci cin hanci da rashawa da sauransu, da kuma taimakawar Yusuf Hashim, a CEO a Bihsan TV. Prof, kamar yadda ni faɗa, yau ne ranar jajibir ta ranar da an ka keɓe 9 ga watan Disamba matsayin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya. A matsayin ku 'yan rajin yaƙi da cin hanci da rashawa, tare da ganin an tabbatar da kyakkyawan tsari a ƙasar nan, ya kake ganin wannan rana?
Wato makasudin da rana ita Majalisar Ɗinkin Duniya ita aje wannan rana kowace shekara.
A ciki haka, shin kana ganin cewa wannan tana iya zama hanya, koko akwai buƙatar ire-iren ku a 'yan rajin tabbatar da kyakkyawan shugabanci, sauran ƙungiyoyi a masu wannan yunkuri, ƙoƙari, lokaci da za ku zauna a canza wani salo misali?
To idan ka canza salon da ka canza, ka zauna misali ka ce dukkan gayyato mutanen Zamfara ko ina ina a zo a zanna ita magana. Malamai na shekara nawa suna ta ana ta wa'azi, ana ta jawabi, ana ta menene, kuma kace mutum arziki, wato duk abin da duk masu jawabi a hankali kuma suke jawo, ba wai taron mutanen wanda aka ce masu fahimta ko masu aƙida kirki in suka yi bayani ko ake ba, ai sai mutanen sun ɗauki abin sun yi aiki da shi. Ai kaga ba ka gyara al'umma, ba ka ce abu guda shi kaɗai zaka bi. Wato akwai babban abu, akwai abun da zai taimaka mashi. Wato babban abun sai su mutanen sun jajirce. Duk yadda kuma ganin kace yanzu misali kace ai akwai talauci, mutane da an yi talaucin da ke akwai da, in ɗauki aƙida ta kirki da gaskiya da riƙon amana, da ba cikin talauci ake ba. Ni yanzu a garinmu da bugun kwano nawa ne ke garinmu, duk garin ba muta gari na ina muna yara muna secondary school, duk garin Tsafe gida nawa ne wanda za a ce maka ana abinci su uku kuma ana abinci su biyu, waɗansu ma ana abinci su guda. Tuna ne cikin talauci, ka wani riga guda ke gare shi ya ɗinki.
A ban katse ma hankali ba, akwai cewa kamar wancan lokaci akwai ƙarancin bukatu na su al'umma, mutane suna rayuwa mai sauƙi, rayuwa ba ta da sauƙi, a daji ka samu ganye, ka samu zogale, mina ne ka data a ka ci
duk ka ci ba. To ai na san kuma aƙida ne, aƙida a lokacin akwai wanda zaka ba kuɗi gajin cikin, to kaga lokacin kamata da kenan masu kaso shi. Dan misali ko a siyasa, ni na san mutanen da a lokacin ne in Aminu Kano zai zo, waɗansu su sai da abin da suka yi su tari Malam Aminu. Kuma suna cikin wahala. Akwai wanda aka ba riga, aka bai da riga, sarki ya kama shi ya ta kuka ce an rena shi, an wulaƙanta shi, za a saye shi. Aka yi kama shi Kuma bai da.
kuma bai da.
To kaga ashe magana kai sai ka juya ta ba. Watan aqida ce ke sa mutum ya ai ba yanzu ma ne magana ba kuɗi da yawan kuɗin da ke akwai magana kuɗi masu kuɗi da kai gusu kana kira masu kuɗi masu arziki gusu ba su kuɗi. Ni dai muna sanin ba su ma kira ne. In ka ce mai arziki kuma ga kuɗin ga yalwa, Kuma arzikin ka gan shi ɓaro-ɓaro na jin daɗi.
Wasu na amfana.
Ko ina kuma kowa na amfana, kuma ana cikin zaman lafiya. Ba yawan ba ne a yanzu, ai zuciya ce ta tsiya ce. Shi yasa so kaga sai ka gyara zuciya. In ka gyara zuciya ka yi aiki da ita, sannan ai yanzu yanda ake ai zuwa magana tsaro ake ba. Ko misali muna kan misali na ɗan hita waje, a ce maka magana tsaro, a ce maka ha ai abin da ka tsaro ko sojoji su ai a ba su kuɗi. Na ce ma wani kana ƙara ba da kuɗi kana ƙara samun rashin tsaro. Ba haka ake ba? Duk yau 'yan sanda suka ce maka ai wannan aiki na yaƙi da rashin tsaro kuɗi ne, ba mu da cikakken kuɗi, ba mu da cikakken aiki, a ba sojoji kuɗi, kana ƙara musu miliyoyi da biliyoyi da tiriliyoyi, kuma rashin tsaro na ƙara ƙaruwa. Saboda ba kuɗin ba ne, ba kuɗin ne ke magani. Kuɗi ba sa maganin ɗa'a, kuɗi ba sa maganin gaskiya, kuɗi ba sa maganin kuɗi. Wato zuciya ce sai an gyara ta an yi. Sai ka ga an zana yanayin da aka zanna da shi, sai ka ga an samu ƙana'a, kuma sai ka ga arziki cikin shi. Amma ga kuɗin ana facaka, ana gidaje, ana motoci na hauka, hanya yanzu duk inda ka shiga gosulo, amma cikin kuma cikin tsiya ake. Shi ne so sai an nazarin, sai ka yi nazarin wannan. Mutane suka nazarin wannan, ka san duk abin da ake ba mu ce a ai wancan lokacin yanayin ba kuɗi ne, zuwa san daɗi. Ai a lokacin zuciya ce daɗin ma gudun shi, amma yanzu daɗin ake ci kuma ba daɗi. Ko abincin da ake ci miye yanzu gashi nan daɗi, mi ma ke daɗi yanzu ne. Zuciya ga mutane da kuɗi ba kyau, ba kwanciyar zuciya. Akwai mutane da na san ƴan ne suna da hali zuwa gari gida ma ya gagare su. To ina menene jin daɗin kenan? Menene rayuwa ita kanta? To kaga in ka gane asalinta wannan zuciyar, ai haka addini imanin sai ka gyara zuciyarka. Duk ayyukan da za ka yi na addini sai ka gyara zuciyarka. Ai na aza cewa tunda jiha ce aka ce ana bin addini, mu ko in aka tsaya aka koyi addinin nan kaɗai zai fitar da mu. Tsarin addinin ka gane shi na farko.
Koyarwa.
Koyarwa Na ɗaya tun yanda ya zo da yanda ya bunƙasa, wa'anda aka kawo su na 'yan gatan Ubangiji amma suka wahala.
Koyarwa ta addini.
Ka gane cewa duk tsarin da za ka gina sai ka wahala. Ba wanda zai gina maka tsarin kirki kana gida ya ba kuɗi. Dan kaga da sahabbai da haka aka musu, da kaga annabi kuɗi mai aka tara musu, mutane ma da kuɗin suka hijira suka sauka. To wani yanzu misali wani arziki ne ke ba su da shi inda addinin ya tsotso arziki dai wannan wanda duniya ake ce mashi arziki, ko na mai ko na mineral ko na abu, waye su arziki duk duniya yanzu? To arzikin mene ne? Ba addini ba ne. Ko da za ka zargi sarakuna ka ce maka suna sun juya kankana, amma dai shi wannan arzikin da ya tsotso a kan tsari ai yana ko ba da za ka da shi kuma yana.
Na'am,
Ya ishe mu.
A Prof, kusan dai a lokacinmu ya kawo a ƙarshe na wannan damar da muka samu muka a tattauna tare da kai. Daga ƙarshe, me fatarka akan al'amuran da sun ka jibanci a yaƙi da cin hanci da rashawa, a samar da kyakkyawar gwamnati wadda kacokan za ta zanki diban buƙatun a mutane, al'umma samu rayuwa mai sauƙi, tsaro da sauransu?
Wallahi buƙatuna in ga mutane sun rungumi wannan abu, sun kuma fahimci cewa wannan abu yaƙi duk masu faɗakarwa iyaka su faɗakar da su ne, amma aiki nasu ne. In aka samu mutane suka ɗauki wannan ana tafiya a hankali hankali, duk wannan abun da ke mana tsoro, yake razana mu, yake ba mu tsoro, to zai zama tarihi. Buƙatu na in ga ana ci gaba, ba na cewa wai tsakanin yau don na mun yi wannan magana ko kuma nan da shekara ɗaya ko nan da shekara biyu duk abin da ya gyaru. Amma in ana samun ci gaba mai muhimmanci, kana ganin ana ƙara gaba. Yanzu ai baya ake ci kullum, me sai baya ake ci, sai ka ce ai wata gwamnatin gada ta baya da ta yau. Yanzu maganar da ake saka ce tsoron ma da ake saka ce ai 2023 da ƙyar za a samu ma abin da yake kamar yanzu, ƙarshe baya za a ci. To wannan mutane su ɗauki wannan, su yi la'akari da abin da ya hito shekara 10, su gane shin ko kullum baya ake tafiya. Kuma bayan nan ta yanayi ne, ai ba gine-gine ba ne, gine-gine karuwa suke, hanyoyi karuwa suke, layi ƙara ƙara suke, su gane ba shine ci gaban ba.
Sannan manyan motoci karuwa
duk ga komai suke karuwa suke, gidaje kaf da ƙauyen ni yanzu na zo yau da na shigo garinmu na gauri wuri na gama yana wani wuri duk ga gidaje na ina ta ganin su bisa hanya Babu su karuwa suke, amma kuma yanayin ga rashin tsaro, ga rashin kwanciyar hankali, ga rashin zama lafiya, sai karuwa ke, ga rashin kaɗa a nan shi.
na zamani.
Mutane su gane cewa a riƙa samun ci gaba, to sai sun yi wannan hoɓɓasa na gyara al'amuran mulki, kuma al'amuran mulki da gare su ne su riƙa zaɓen masu alaƙar amana, Su bi zaɓi wanda suke musu gaskiya, sannan su samu hanyoyin da za su sa idanu ga harkokin gwamnati a riƙe musu abin da suke so.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. A mai saurare, kaji tattauna mu tare da Professor Kabir Suleiman Tsafe, a tsohon minista na ƙasa, ma'aikatar albarkatun mai ta tarayyar Najeriya a lokacin a gwamnatin jihar Marigayi Jihar Sani Abacha, Allah gafarta mai, tsohon darakta na Arewa House, na hali yanzu a darakta na ƙungiya mai zaman kanta Arewa Research Development Project, a yi mai fafutukar ganin samar da kyakkyawar shugabanci, tsaro da ci gaba a yankinmu na Arewa. Muna godiya, Prof. A madadin shi abokin aiki a Yusuf Hashim, a CEO Bayasan TV, ne Balarabe Idris Gusau na cewa mai saurare, mun gode ƙwarai da gaske.